أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ‘Yan uwaye na, za mu fara part 2, shine ɓangare na biyu da za mu yi na siran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik alaihi. Mun riga mun ƙare part 1, za mu fara da part 2. Part 2 da za mu yi na farko, mun fara da abin da Larubawa ke kira da muqaddima, Turawa suna kiran shi introduction, a Hausance muna cewa gabatarwa, domin shi abin da zaka fara duka ya kamata akwai gabatarwa. Gabatarwa yana bari mu san muhimmancin abin da za mu yin nan, gabatarwa kenan. Kuma yana bari mu san me yasa ya kamata mu saurare shi siran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi abin da zan kawo a cikin gabatarwa na kenan. Ban san ko minti nawa gabatarwa zai ɗauki ba, la'alla maganan da zan yi na ban bakwai gabatarwa kawai za mu yi magana, amma shi kuma gabatarwa akwai amfani ciki, domin ba abin da za mu faɗi face abin da Allah ya faɗi, subhanahu wata'ala ya faɗi, ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Bayan mun yi gabatarwa, in akwai lokaci mun fara da shi kakan nan na manzon Allah mai suna Abdul Muttalib. Da mu fara kan yanke yaran shi da ya yi alwashi kaman zai yi. Me yasa ya yi wannan alwashi, ya yi wannan rantsuwa kaman ya yanka cikin yaransu, ya yanka cikin yaransu, yaran shi ɗaya ya zama ya sadakar da yaron ya zama hadaya zuwa ga Allah? Wani irin rantsuwa ya yi, me yasa ya wannan rantsuwa? Sannan da mu zo mu yi magana auren uban manzon Allah Abdullahi da uwar manzon Allah Amina bintu Wahab. Bayan haka nan da mu zo mu yi maganan Amina a lokacin da ta ɗauki cikin shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da aka gaya mata. Sannan da mu zo mu yi maganan shayar da nono da aka yi da shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da mu zo mu yi maganan mala'ikan da ya zo ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaga cikinsa, da abin da mala'ikan ya da mu zo mu yi magana. Sannan abubuwan da kuma za mu faɗi gaban muka kai nan mun bari kowa ya sani. Amma yau dai in Allah ya yarda za mu fara da muqaddima. Shi addinin musulunci babu shakka ba wani addini da Allah subhanahu wata'ala ya yi da tambari da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka shine addini wanda take tsantsa, shine addinin Islama. Allah na ce muna Inna dina inda Allahi al-Islam. Ya ce lalle cewa addini dai wanda Allah shi da kansa ya mata tambari shine addini a wurin Allah, shine addinin Islama, addinin Musulunci. Bi ma'ana duk addinai da muke je an ce addinin Yahudawa ko Christianity, ba sunan da Allah ya san wannan addini ba. Duk wannan addinai da suka zo tun lokacin Annabi Adam har zuwa Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin Islama ne ya zo. Mutane ne suka sa da wannan addinai sunan da suke so. Su da kansu ma la'alla wannan suna ba shi cikin littattafansu. Mu ne cikin littafin mu shine Alkur'anil Karim, Allah ya ambace muna sunan da suke kiran wannan littattafai. Amma a hakika abin da ya zo, addinai da suka zo su ne addinin Islam, al-Islam. Saboda shi addinai da Allah ya yi da tambari kenan, addinai da suka zo kenan. Shi musulmi da mumini, kowane musulmi da mumini ya kamata kowane lokaci da'iman a same ka, me za a same ka da shi? A same ka kana taimakan addinin nan na Ubangiji. Musulmi duka, mumini duka ya kamata a same ka da'iman kana taimakon addinin Ubangiji. Shi taimakon addinin Ubangiji ba shi wai ka zama malami za ka taimaki addinin Ubangiji ba. A'a, in kai malami ne ka iya ka faffaɗi wasu abubuwa, dole ne ka faɗi wasu abubuwa da mutane da za su yi amfani da shi wurin wa'azi da sauransu. Amma ko da kai ba malami ba ne, akwai ta yanda za ka taimaki addinin Ubangiji, addinin Allah. Saboda shi mumini duka ya kamata a same ka da wannan ɗabi'a. Shi taimakan addinin Allah, kamar yadda na faɗi, ba shi ka zama malami ba. Yanda kake tafiyar da rayuwanka, yanda kake mu'amala da mutane, yanda kake mu'amala da matanka da yaranka, yanda kake mu'amala da kanka, domin kowanne daga cikin waɗanda muka ambatan ga akwai haƙƙin su bisa kanka. Kai da kanka ma akwai haƙƙin kanka bisa kanka. Ya kamata ka cika wannan haƙƙoƙi da kake da shi. To idan kana cika wannan haƙƙi, sai ka ga yadda kake tafiyar da lamarinka she ya ba wani sha'awa, mai shin nan ya yi kwaikwayi da kai. In mai shi ya kwaikwaye ka, to kaga ka taimaki addinin Ubangiji. Ina da wani aboki da ba zan kira inda mai shi yake ba, domin ba zan so in kira sunan shi ba. Duk azumi da ka sani, banda azumin Ramalana da ka sani na ayyamul bidi ne, azumin Litini da Alamis ne, azumin Ashura ne, azumin ba abin gani ya sunan shi, azumin da muka sani duka na nafila duka yana yi. Yin yadda yake azumin ga ni ma ya bani sha'awa, na sa himma na ce zan yi. Bai ce mini in yi ba, amma ai kaga da yake yana yi, she na dubi ɗabi'ansa, na ga kaman wanga ɗabi'a mai kyau ne da ni ma karance-karancen da na yi, she ni ma mai shin nan she ya zama na yin azumin da yake na she ya encourage shi ya bari ni kuma ina yin azumi. Ai kaga halinsa na kirki, na kwaikwayi wannan hali. Halinsa shi mai shin nan ba wai wa'azi yayi ba, amma halinsa kawai da yake yi ya taimaki addinin Ubangiji, waɗansu sun gani su kuma su yi. To kaga yanda taimakon addinin Ubangiji yake kenan. Ba she mutum kai kayi karatu sannan ka taimaki addinin Ubangiji ba. Halinka kawai ya bari wani ya yi kwaikwayi da halinka, kaga a wannan lokaci kana taimakan addinin Ubangiji kenan. Saboda shi yanzu za mu duba me Allah subhanahu wata'ala ya gaya muna ga taimakon addinin Allah. Wani irin amfani ke cikin taimakon addinin Allah? Shine nasru dinin lahi, taimakon addinin Allah. Muka duba can, Allah na ce muna: ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wanga ana magana aman ga muminai, ku da kuka yi imani muminai, in tansurullaha, bi ma'ana in tansuru dinallahi, in kuka taimaki addinin nan na Ubangiji na Allah, yansurkum, Allah ya taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, ya kuma tabbatar da dugaduganku a cikin fagen fama duka. Duk inda kake fama da yake kana taimakan addinin Allah, Allah zai taimake ka ya tabbatar da dugaduganku a cikin fagen fama. Inda kake fama, Allah ya taimake ka wurin.
Abin da muke nufi, ya taimake mu ta yanda za mu tsaya tsayin daka a cikin dukkan wahalan da muke yi, Allah zai taimake mu. Ashe kuwa akwai abin da ya fi a ce Allah na taimakanka, abin da kake duka hannun Allah na tare da kai, hannun Allah na cikin abin da kake. Akwai abin da ya fi haka nan? Lalle mun san babu shakka babu abin da ya fi haka nan. Saboda shi yanda abin da ya sa taimakon addinin Allah ke da kyau kenan, in ka tana taimakon addinin Allah a wurin baki, a wurin arzikinka, a wurin magananka, a wurin abubuwan da kake yi duka, hanya ne na nasuru dinin lahi, taimakon addinin Allah da ya kamata a samu mumini na yi, kamar yadda muka ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yana gaya muna a cikin Alkur'ani. Saboda shi yanzu tambayan da zan yi shine, ta yaya za mu iya mu kyautata addinin Ubangiji? Mutum kana son ka yi abu, kana son ka kyautata abin, ta yaya za ka iya ka kyautata ka yi shi da kyau? Ta yaya za ka iya ka kai matuƙa a wurin taimakon addinin Ubangiji? Ta yaya za ka iya ka kai matuƙa ka yi shi da kyau? Shi abu duka in za ka yi shi da kyau, in dai kana son ka yi shi da kyau, ka kai matuƙa a wurin yinsa, bai yiwuwa ba ka iya ka yi she ka samu darasi a cikin abin, she ka yi karatu ka samu darasi a cikin abin wannan abu, sannan ka iya ka kai matuƙa a cikin taimakon addinin Ubangiji. Muka koma cikin Suratun Nazi'ati, Allah Subhanahu wata'ala yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba manzon Allah labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce da manzon Allah, hal ataka hadithu Musa iznadahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwan, har zuwa ina Allah ke cewa inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Aya biyun ga muke nema, hal ataka hadithu Musa. Allah na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ke ce mai, qad ja'aka ya Muhammadu hadithu Musa, lalle haƙiƙan firan Annabi Musa ya zo maka. Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi Musa a cikin wanga aya. Ƙarshe shi Allah ya ce inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, lalle cewa ya kawo ta'aqidi, ya ce lalle cewa a cikin labarin da na bakan ga akwai lura da ke kumshe da darasi liman yakhsha, ga wanda ke tsoron Allah, bi ma'ana liman yakhsha Allah azza wa jalla, ga wanda ke tsoron Allah. Da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi Musa, ƙarshe ya ce cikin labarin gada na baka akwai lura da ke kumshe da darasi ga wanda yake tsoron Allah azza wa jalla. Saboda shi nan Allah na gaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin labarin Annabi Musa alaihi salatu wasallam da na baka akwai darasi ciki, darasi, akwai darasi, akwai lura wanda yake yana kumshe da darasi. Yanzu da Allah ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yahsha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsoron Allah ne? A'a, manzon Allah na tsoron Allah. Liman yahsha ba da manzon Allah kawai ake ba, domin Alkur'ani an sauko muna ne da muminai duka, da mu Allah ke magana. A cikin labarin Annabi Musa akwai lura da ke kumshe da darasi, akwai abubuwan da ya kamata mu duba da yake za mu yi amfani da shi. Ashe izan labarin Annabi Musa an yi magana cewa akwai darasi da ya kamata mu yi aiki da shi, na ga siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzannan, shugaban annabawa duka, shine kuma annabin ƙarshe, shine kuma manzonmu. Ashe siransa, abin da ya zo ya yi, musan siransa, cikin siran manzon Allah, ashe nan da mu samu lura wanda yake kumshe da darasi. Saboda shi nan muka duba wanga magana sai mu ga Ana batun Annabi Musa, to mu kuma annabi mu ba, annabi mu fa. Ashe nan ma akwai magana ɓoye game da ashe muka ji siran annabin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun akwai lura ciki, akwai darasi da dama a ciki da yake zai amfanar da mu, mu taimaki addinin nan na Ubangiji da Allah ke gaya muna, ya ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuna son ku kai matuƙa a wurin abin da Allah ya faɗin ga ku yi shi da kyau, ya kamata mu saurari siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa da Allah ya ce inna fi zalika la ibratan liman yahsha, suwa Allah ke magana ya ce liman yahsha, ga wanda ke tsoron Allah. Ya kamata mu tambaya suwa ne ne wanda ke tsoron Allah. A cikin maganganun da zan ga mun zo mu yi bayani suwa Allah ke nufi liman yahsha. Yanzu bari in tambaya, kai ne kake son ka buɗe business. Businessin kan nan abin da za ka yi shine nasuru dinin lahi, kana son ka taimaki addinin nan na Ubangiji, business za ka buɗe kenan. Ban ce wai businessin wake za ka buɗe fa, ba abin da na ce kenan ba. Nasiru dinin lahi na ce. Inda ce businessin wake za ka buɗe, da shi in ce ka zo zango ka te gidan rame wake, akwai yaranta sun gwada maka yadda ake wake, ka koyi yin wake, ya so ka iya ka yi waken nan da kyau, yadda za ka ci wake ka ji daɗin wake. To in ka tafi wurin ra ka koyi, yanzu ka yi ka te ka buɗe businessin wake, ba wanda zai ci waken ka yau gobe bai komo ya ci ba. Ba businessin wake nike magana ba, nasiru dinin lahi nike magana. Ban ce businessin koko ba. In businessin koko ne, shan ce ka zo Sabon Zango ka te gidan Ummi, Hajiya Ummi mai koko, ko ka te wurin yayana Anti Husaina mai koko, a gwada maka yanda ake koko, ka koyi koko da in kai koko, domin duk businessin zaka buɗe zaka yi shi ne ta yanda in wani ya zo ya sha gobe, ko da bai iya zo ya aiko a zo a sai mai, ya kira ya ce a ajiye mai. To ka buɗe business, ka kyautata business, kana business yanda ake business ne. Ba wai businessin koko na ce ba, na ce businessin taimakan addinin Allah. Ban ce businessin sayar da nama ba, balle in ce ka te unguwar mu kafi wurin Bugalu, ko ka zo bus stop wurin Shu'aibu ka zo ka sai nama su gwada maka yadda ake nama ba. A'a, ba businessin nama na yi magana ba, ba businessin dukunu na yi magana ba. In businessin dukunu ne, shan ce ka zo gidan Alazai Sabon Zango, wurin da a gwada maka yadda ake dukunu, da za ka yi dukunu ka samu ya sunan shi, ka samu sayarwa, ka samu buƙata a cikin businessin ka. Ban kuma ce ba balle ku ce na ce. Abin da na ce shine nasiru dinin lahi, taimakan addinin Allah, business taimakan addinin Allah, abin da na ce kenan. Saboda shi idan mutum zaka buɗe nasiru dinin lahi, business na taimakan addinin Allah, kamar yadda Allah ya ce mana ya wallazina amanu in tansurullaha yansurkum, bi ma'ana in tansuru dinin lahi, kana son ka buɗe wannan business, ina kana son ka riƙa taimakon addinin Allah. Ashe ya kamata kamar yadda muka ce ka samu darasi a gwada maka yadda ake yi, wa ya kamata ka te wurin shi koko ka dube ɗabi'un shi, ya so ka koyi, ya so business ka na nasur dinin lahi nan taimakan addinin Allah ya tafi yadda ya kamata, ka kyautata wannan abin ga. Akwai wanda ya kamata ka koyi wurin shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Babu. Mu duka mun tabbatar cewa in kana son ka koyi wanga addini, koyan wanga addini lalle bai yiwuwa shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka koma game da hadisin manzon Allah, shahararren hadisi da muka sani, yake cewa an Qatada qultu ya ummal mu'minin, bi ma'ana abu wanda muke nufi da ummul mu'minin ita ne Aisha. Ya ce Qatada ya zo wurin Aisha ummul mu'minin, uwar muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an bi'ini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Aisha, ina son ki gaya mini menene ɗabi'un nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce da Qatada, qalat alasta taqra'ul qur'ana? Qatada, baka karanta alqur'ani? Aisha ta ce mai baka karanta alqur'ani? Qatada ya ce qultu bala, ya ce eh ina karanta alqur'ani. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce masa fa inna hulukan nabiyyi lahi sallallahu alaihi wasallam kana alqur'an.
Ta ce ai ɗabi'un nan na manzon Allah shine Alkur'ani. Wanda aka ɗauki Alkur'ani aka dangana da ɗabi'un shi, ashe ba shi ba ne wanda yake mafi cancanta izan za a yi kwaikwayo da shi. Izan kana son ka buɗe business nan ta yadda za ka taimaki addinin Allah, ashe ba manzon Allah ya kamata ka duba yadda shi ya yi kai kuma ka yi ba? Babu shakka manzon Allah shi ya kamata ka duba yadda manzon Allah ya yi kai kuma ka yi haka nan. Akan haka wani mawaƙi, shahararren mawaƙi da muka sani da suna Alfazazi, abin da muke da mawaƙi a cikin Turanci shine poet. Alfazazi ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wanga yabo Alfazazi ya ambace hulukun nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'an nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ɗabi'an manzon Allah, yace fauqa tabi'a. Abinda muke nufi da fauqa ɗabi'a shine a cikin Turanci is supernatural, shine ai wannan ɗabi'a na gaibi ne, bi ma'ana wannan ɗabi'a ido da muke da shi bai iya ganin wannan ɗabi'a, ido na basira bai iya ganin ya iya ƙididdige wannan ɗabi'un nan na manzon Allah. Alfazazi ya yabi ɗabi'un nan na manzon Allah, ya ce is supernatural, kuma ya ce is wonderful, ya ce ɗabi'un manzon Allah yana da ban mamaki. Alfazazi ya yi wannan magana a cikin shahararren shihirinsa da yake cewa a tubsiru am gatta basirataka alqadha sajaya rasulillahi Ahmada fawqa dha idha shi'a minhu alkhairu lam yan'a an idha badi'u sajaya fahuwa badhlun wala adha wa mannun wala mannun wa safhun wala utubun. Alfazazi ya yabi manzon Allah da zai fara she kawo hamza guda biyu, a tubsiru am gada. Kowane lokaci kaga a ko am, muna kiran wanga hamzatul taswiya, hamza na daidaita, bi ma'ana abin da za a faɗin nan daidai ne. Yaro ne bai jin magana, ka ce su yi shirun, she suna nan suna kuwa suka hana ka kwana, da suka ga ka taso kana zuwa da bulala, she suka yi shirun, she ka zo ka ce musu kun yi shirun ba kun yi shirun ba, na buga ku. To ai kaga shirun da suka yi da suka ganka zuwa da bulalan da suka yi shirun, wannan bai hana baka buga su. Suna kuwa ne, sun yi shirun ne ba su yi shirun ba, ka buga su daidai ne wurin ka, kai ka musu bulala. To irin wanga hamza Alfazazi ya kawo, ya ce a tubsiru, shin kana gani, ba gani na idanuwa ba, shin kana gani, gani na basira, am gatta basiratakal qadha. Abin da nufi alqadha shine abin ga ya sunan shi, ƙura. Ya ce am gatta basiratakal qadha, ko dai ƙura ya shafi ganinka da kake da shi na basira. Bi ma'ana kana gani, kana gani na basira, ko a'a ƙura ya shafi ganinka na basira, baka gani na basira, duk guda ne. Izan ya zo wurin ɗabi'un nan na manzon Allah, Alfazazi ya ce sajaya, sajaya jam'i ne na sajiya. Sajiya shine huluku, shine ɗabi'a. Manzon Alfazazi ya ce sajaya Rasulillahi, ai ɗabi'un nan na manzon Allah Ahmada mai suna Ahmadu, fauka za is supernatural. Ya ce ɗabi'u ne na gaibi, wannan ba ka iya ka kiɗaya wannan ɗabi'un, ba ka iya ma ka fahimci irin ɗabi'un manzon Allah, sai dai ka ji ɗabi'un manzon Allah kai ma ka yi kwaikwayi da shi, domin irin wannan ɗabi'u na manzon Allah za a iya a kamanta ne, ba a yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi ba. Saboda shi ya ce sajaya Rasulillahi Ahmada fauka za, ai fauka ɗabi'a, is supernatural, na gaibi ne. Ya ce iza, she Alfazazi zai gwada mana abin da ya sa wannan magana. Ya ce iza shi'a minhul khairu, izan aka nufi alheri, aka so alheri a wurin manzon Allah, kana neman wani abu wurin manzon Allah, lam yan'a an iza, manzon Allah bai nisantar da kanshi ga barin wanda ya zo ya nemi alherin nan. Kana zaune, me muke yi? Wanga ya zo jiya ka bashi, ya zo shekaran jiya ka bashi, da ka ganshi zuwa shi ka tashi ka ɓoye ka ce don Allah samarin ga ya dame ni, in ya zo ku ce mai na wuce. Ba haka manzon Allah yake ba. Manzon Allah bai nisanta kanshi ga barin wanda ya tambaye shi, ko so nawa da ka zo ka tambaye shi, manzon Allah na da shi ya baka, ya bar cikin shi da yunwa. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Irin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Alfazazi ya kawo kwatancin ɗabi'un manzon Allah, domin shi da kanshi ya ce wannan ɗabi'u shi dai ka faɗi wanda ka gani, amma ɗabi'un manzon Allah ba za ka yi ka ɗiɗɗige duka ba. She kuma ya wuce ya ce badi'us sajaya, ya ce shi ɗabi'un nan da muka ce is supernatural na manzon Allah da muka ce na gaibi ne, ya ce badi'us sajaya, ya ce wa'annan ɗabi'un nan suna da ban mamaki. Abin da muke nufi da badi'u shine ajibun, yana da ban mamaki. Ya ce fahawa bazulun, ya ce saboda haka shi manzon Allah bazulun mai kyauta ne, wala adha, kuma bai damuwa da kyautan da yake yi. Ya zo yana tambayan abu, haba ka ba, ka zo jiya na baka, shekarun jiya ka zo na baka, yau kuma ka zo, haba kamun ka ɗauki break mana. Manzon Allah bai yin haka nan, a'a, manzon Allah bai yin haka nan, wala aza, bai damuwa. Fahawa bazulun, saboda haka manzon Allah mai kyauta ne, wala aza, manzon Allah bai damuwa game da yayi kyauta, ko so nawa ka zo, kamar yadda muka yi bayani, ya baka. Ƙarshe Alfazazi kuma zai sake gaya muna abin da yasa yake batun ɗabi'un nan na manzon Allah, ya ambace ta, ya ce fauqa tabi'a, ya ambace ta, ya ce badi'un. Me yasa? Ya ce wa mannun wala mannun, wa safun wala utubun. Ya ce wa mannun, ya ce ai abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mannun yana da ma'ana biyu. Manzon Allah kyautan ni'ima ne da Allah shi da kanshi, kyauta ne da Allah ya yi wa muminai. Shi da kanshi kuma manzon Allah mai kyauta ne. Abu biyu kenan. Manzon Allah ya zama kyauta da yayi da mu, kyauta ne shi don kanshi. Allah ya ɗauki manzon Allah ya ba muminai, ya kyauta, ya ba mu, yayi da muminai kyauta. Kuma shi manzon Allah don kanshi mai kyauta ne. Alfazazi ya roƙi wanne a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Yace laqad manna Allahu, shi mannan ga Alfazazi ya ce wa mannun wala mannun. Mannun yana da ma'ana biyu, mannun na farko da mannun na biyun ga ba ma'anansu guda. Yace wa mannun shine Allah ke cewa laqad manna Allahu, lalle haƙiƙan Allah ya kawo lamun, ya kawo kuma laqad manna Allahu litta'qidi, ya kawo ya ce lalle haƙiƙan Allah ya yi wa muminai kyautan ni'ima. Wani ni'ima shine alal mumini, ya yi wa muminai kyautan ni'ima. Wani ni'ima ne? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko musu manzo, manzo kuma daga cikinsu ya aiko musu manzo. Saboda shi aiko manzon Allah don kanshi ni'ima ne, kyautan ni'ima ne. Yatlu alaihim ayatihi, da mu ga kuma ni'ima manzon Allah kyautansa da yake yi, yana karanta musu ayoyinsa. Ko yaushe manzon Allah yana cikin karanta ayoyin Allah ne, wa yuzakkihim, yana tsarkake muminai ne, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi ne, wal hikimata, yana sanar da su hikima ne. Wa in kanu, domin da can sun kasance, min qablu, da can, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bayyananne. Allah ya musu kyauta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko manzon Allah kuma da ya zo shi kuma bai tsaya ba, yana musu kyauta, yana karantar da su. Kyautar manzon Allah ba sai ka zo kai da manzon Allah tambaya manzon Allah ya maka, ya gaya maka ba, ba sai an sako da wahayi manzon Allah ya faɗi ba. A'a, manzon Allah ya iya ya dube rayuwanka, da ya dube rayuwanka she ga akwai bata ciki, sai ya maka gyara. Saboda me? Saboda ya sarkake ka, saboda ya ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah. Mu duba kwatancin haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci yana zaune, sai sahabi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan bar wanga tefu in koma cikin tefu na biyu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manzon Allah na zaune a cikin masallaci. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin masallaci, shi wani sahabi ya shigo cikin masallaci, da ya zo ya tayar da kabara, ya yi sallah, ya ƙare. Da ya ƙare sallah, shi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya yi sallama zuwa ga manzon Allah. Da manzon Allah zai mai raddi sallama, shi ya ce wa alaika, ya ce gare ka. Manzon Allah bai ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ya ce wa alaika. Wurin nan alaikan ga kawai da manzon Allah ke faɗi, tankam mai shin nan kawai ya san kaman akwai abin da ya yi na laifi da yake ya kamata ya saurari manzon Allah da kyau game da abin da ya yi. Sai manzon Allah ya ce mai irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ya ce ka koma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Sahabin ga ya koma, mutumin balarabin dajin ga ya koma, ya ce ya sake yin sallah, ya komo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Manzon Allah ya ce mai wa alaika, ya ce alaika, ya sake faɗi irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Sahabin nan ya koma, ya ce ya sake sallah, ya koma wurin manzon Allah, ya yi sallama. Manzon Allah ya sake ce mai wa alaika, irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. So biyu, wani hadisin suka ce so biyu ko so uku, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Karshe sahabban da ke tare da manzon Allah, fa khafan nasu wa kabura alaihim an yakuna man akhaffa salatahu lam yusalli, she suka ji tsoro su duka, su duka, wa kabura alaihim, she suka damu, an yakuna man akhaffa salatahu lam yusalli, cewa wanda ya bubbuga sallansa bai yi sallah ba. Kullun da muke zuwa muke ta sallah, ashe ya yi ba mu yi sallah ba, ba sallah muke yi ba. Faƙalar rajulu, yanzu mutumin nan ya gaji, shi ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi akhir zalika, ƙarshen wanga duka, ya ce fa'arini ya Rasulallahi, ka gaya mini, wa allimni ya Rasulallahi, ka sanar da ni ya manzon Allah, fa inna ma ana basharu, ya ce ni mutum ne, usibu, ina wahala, ina kokartawa in yi sallah, wa uhudi'u, sannan kuma cikin sallan nan ina kuskure. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mai ajal, bi ma'ana na'am, bala, ajal, na'am, idza qumta ila salati, yace idan ka tsaya za ka yi sallah, na farko fatawadda'a, ka yi alwala kama amaraka Allahu. Ashe ba wai ka zo ka yi alwala yanda kai kake so ba, ka yi alwallan yanda Allah ya hore ka. Ka yi alwala yaya Allah ya hore ka. Mutum da ka duba ka ga yanda yake alwala, a'a, kabarinka daban, kabarin shi daban. Idan bai yi da kyau ba, ka koyi abin da yayi, kai ma baka yi da kyau ba, ka gamu da Allah. Wanda za ka kwaikwayi da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda manzon Allah yake alwala, ka yi alwala haka nan. Yanda kake alwala haka manzon Allah ke alwala. Ka tambaye kanka, in ba haka yake yi ba, ka koma wurin maluma ka bar su baka yanda manzon Allah ke alwala, kai kuma ka yi alwala haka nan. Manzon Allah ya ce mai bayan kayi alwala, summa tashahad, bayan kayi alwala tashahad wa aqim, ka zo ka yi ta da ka yi kabbara, ka yi iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Bayan kai haka nan, fa in kana ma'aka qur'anun fakra'a, in Allah ya yassare maka, da yake cewa fakra'u ma ta yassara min alqur'ani, ka karanta abinda Allah ya yassare maka na wurin alqur'ani. In Allah ya yassare maka, fakra'a, ka karanta abinda Allah ya yassare maka. Wa illa, idan kuwa ba za ka iya kai karatu ba, fahamidillah wa kabbirhu wa hallilhu. Abinda muke nufi da wa hallilhu, bi ma'ana nan ga fahamadillah, kayi ka gode da Allah, alhamdulillahi, wa kabbirhu, nan ana nufi kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. In baka iya kai karatu, abinda zaka yi kenan. Abinda muke nufi da hallilhu ya fito daga baki da ake cewa halla, kafara. La'alla halla, abinda yasa aka cire wanga hallalan nan, kafara, bi ma'ana kafin kafara ka zamo a musulmi, she kayi la ilaha illallah. Wannan muka samu baki wanda ke da wazani na fa'ala, hallala. Abinda muke nufi da hallala shine ka sabbaha, ka yi sabbaha, ka yi tasbihi.
Ko a'a, ka ce la ilaha illallah. Wanga hallalan ga yana da ya sunan shi, yana da masdari. Muka koma wurin malumman safiya, muna kiran shi fa'ala taf'il. Hallala ya zama tahalil. Wanne 'yan Tijjaniya ke cewa hailala, daga cikin wanga baki ne hailala, bi ma'ana za a tsarkake da Allah. Wanga muka koma cikin Hebrew, shine Nasara ke cewa hallelujah, hallelujah. Wanga Hebrew ne, daga wanga baki na halala, hailala, halala, tahalili, shine ake cewa hailala, ake cewa hallelujah, ake cewa hallelujah, hallelujah. To nan shi manzon Allah ya ce mai, idan ka tsaya nan bayan ka tada iqama, ka karanta da abin da Allah ya yassare maka. In ba ka iya ka karanta, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka faɗi adadin da kake so. Bayan kayi sun marka'a, sa'annan ka yi ruku'i. Idan kai ruku'i, faɗi ma inna raki'an, ba ruku'in da muke zuwa da mu yi sallah mu da mun zo Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, ba sallah kake yi ba, wasa kake yi. Lamarin sallah ba a wasa, shine farkon abin da za maka hisabi ranar tashin alkiyama. Idan kai ruku'i, manzon Allah ya ce, Allah ya ce a gaya muna, faɗi ma inna raki'an, ka natsu kana mai ruku'i, kana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kana faɗi shi ba subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana abin baka ma faɗi wani ana faɗin ma wani lokaci ba iya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Me kenan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi? Ka faɗi shi, ka kwanta da hankalinka, gaban Allah kake. Fa in baka ganin shi, fa innahu yaraka. In baka ganin shi, shi yana ganin ka, gaban shi kake. Ayi sallah yanda manzon Allah ke sallah, yanda ya ce mu yi sallah. Ka dubi ɗabi'un manzon Allah yanda yake sallah, ka yi sallah haka nan. Fadma inna raki'an, ka natsu kana mai ruku'i. Summa atadil qa'iman, sa'annan ka daidaita. Ya ce bai ce summa qum ba ko aqim ba, a'a, ya ce summa atadil qa'iman, ka daidaita, ka tsaya kana mai daidaita. In ka tsaya, ka tsaya, ba wai da ka tsaya nan ka wuce bayan ka ce sami Allahu liman hamidahu ba, a'a, ba haka nan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu Allahu wa yarda. Ka duba, ka tsaya, shi ka faɗi wa manzon Allah ya faɗi wanga duka, yana tsaye ya daidaita. Sannan manzon Allah ya ce sun masjud fa'atadil sajidan, sannan ka yi sujada. In ka yi sujada kuma ka daidaita kana sujada, ba da ka buga goshinka yana kai ƙasa kana tasowa ba, a'a, ka saura wuri ka yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Aƙalla ka yi kai ɗaya, ka yi kai uku, ka yi kai bakwai, at least ma don Allah ka yi uku mana, gaban Allah kake. Saurin me kake yi? Na za ka na za ka te ƙarshen duniya ne, baka iyawa. Saurin me kake yi? Aƙalla ka yi uku. Bayan ka yi uku, manzon Allah ya ce sun majalis, ka zauna. In ka zauna, faɗma inna jalisan, ka natsu kana zaune, ba da ka zauna ka koma ba, a'a. Manzon Allah in ya zauna tsakanin sujjada biyu yana addu'a ya ce rabbi igfirli warhamni wa afini wajburni warfani. Allah ka mini gafara, Allah ka jiƙana, Allah ka bani lafiya, Allah ka taimake ni, Allah ka ɗaukaka ni. Haka manzon Allah ke yi. Sannan ya koma ya yi sujjada. Sannan bayan ya yi sujjada, manzon Allah ya ce fa idza fa'alta faqad tammat salatuka. A'a, sun majlis fadma inna jalisan, ka zauna ka natsu, ka koma ka yi sujada. Sun maƙum, manzo Allah ce sa'an nan ka tashi. Fa idza fa'alta faqad tammat salatuka, in ka aikata haka to sallanka ya cika. Manzon Allah ce wa in taqasta minhu shay'an in taqassat min salatika, in sallan ga da kai yanda Allah ya ce ayi, she ka bar wani abu, tankan sallan ka bai bata ba, ladan sallan ka zai ragu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ai sallah da kuke gani muke zuwa muke yi, ba wai in ka zo kai sallah kana samun cikakken ladan sallan bane. Don yawancin mu muna sallah, muna nan muna tunanin sana'a mu, muna tunanin za mu samu kuɗi, muna tunanin wan, muna tunanin wan kai wani abu yanda aka ce kai ba kai ba. Kai in kai sallah yanda aka ce kai, la'alla da dama mu manzon Allah na cewa innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushuruha tus'uha thumnuha subu'uha sudusuha khumsuha rubu'uha thuluthuha nisfuha. Yace la samu bawa dai zo yayi sallah ba bashi wani lada face ladan sallan nan an kasa shi kashi 10, kashi ɗaya kawai za a bashi. Shine cikin fraction muke cewa 1/10, ko a kasa ladan nan tara a bashi kashi ɗaya shine 1/9, ko a kasa kashi takwas a bashi kashi ɗaya shine 1/8, Ko a kasa kashi bakwai ladan sallan nan a bashi kashi ɗaya, shine 1/7. Ko a kasa kashi shida a bashi kashi ɗaya, shine 1/6. Ko a kasa kashi 50 a bashi kashi ɗaya, shine 1/5. Ko a kasa kashi huɗu a bashi kashi ɗaya, shine 1/4. Ko a kasa kashi uku a bashi kashi ɗaya, in ka ji daɗi ma kenan, an kasa kashi uku a baka kashi ɗaya. Ko a kasa shi rabi a baka rabi, a kasa, a kasa, a kasa, a kasa. To ladan sallah kenan, domin kai sallan ma da kyau amma baka samu ladan shi daidai ba. Akan haka nan ne ake son mu rinka yin nafilfili wanda ake yi sannan a yi sallah lokacin azafar. Nafilan da zaka yi shi, wanga nafila kana samun lada da yake ake ɗauka ake mayar maka da cikakken ladan da baka samu ba, saboda shi yin nafila ke da kyau. Wa kana haza, manzon Allah ya ce, wa kana haza ahwana alaihi min al-awwali, ya ce kai sallan yanda Allah ya ce ayi sallan shine mafi kyau, mafi sauƙi gare shi da zuwa da ya bubuga sallan nan ba an shi sallan nan ko guda ba, aka ɗauki sallan aka jefe shi da shi. Manzon Allah ya ce annahu manin taqasa min zalika shay'an, duk wanda ya rage wani abu kamar yadda ya zo na biyun ya rage wani abu yayi yadda Allah ya ce ayi, yadda manzon Allah ke ya duba yayi, in taqasat min salatihi, ya rage sallansa ne, bai samun ladan sallansa duka bai bata ba, wa'insu ladan za a rage musu kamar yadda aka faɗi ga walam tazhab kulluha, bai bata sallansa duka ba. Saboda shi sallah, in kana son ka yi sallah kamar yadda muke magana, akwai lura wanda take kumshe da darasi cikin yadda manzon Allah ke sallah. Akwai wani littafi da zan so kowane ɗaya nan ya samu wannan littafi, an rubuta shi cikin English, an rubuta shi cikin Larabci. In ka tayi ma ka iya ka download cikin English kan phone ka kana karantawa, za a gwada maka littafin nan, zai gwada maka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallah. Kowane ɗaya daga cikin hadisin da aka kawo nan ingantattun hadisi ne, Albani ya sa tambari bisa kan wannan hadisi. Ana kiran wannan littafi Sifatu Salatin Nabi, siffan sallan manzon Allah, yanda siffan sallan manzon Allah yake. Mu karanta wannan littafi, wannan littafi ya gyara muna yanda yake sallah. Idan ka karanta wannan littafi, kada kan sallah ka kare, kai da kanka kana samun kwanciyar hankali ne, ka san kayi sallah. Wallahi she ka karanta kai sallah haka nan, da ka san kamar lalle kai sallah. Kaga ce a ce kullun nan wasa nake yi, zaka ga kamar kai sallah. Amma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, Alfazazi akan haka ne ya bi manzon Allah, ya ce wa mannu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa kyauta ne da Allah ya yi wa muminai, kuma shi da kansa nan mai kyauta ne. Ya ce wa safhun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai rangwami ne ba tare da ya zarge ka ba. Haba, samarin ga ya dame ni, yau ya zo na bashi. Haba jama'a, kun san samarin, wani irin samari bai aiki ne. Haba, je ya zo an sa mai shinkafa, je ya zo an bashi sakwara, kullum ya kama zuwa, ya kama zuwa kenan, kana zargin mutum. A'a, manzon Allah ba haka yake ba. Manzon Allah mai rangwami ne, ko mai kai da manzon Allah ya gafarta maka ba tare da ya zarge ka ba. Za mu duba rangwamin manzon Allah. Sauran annabawa ma ba su da irin rangwami na manzon Allah na wannan jin kai. Idan muka kama sira mun yi wannan magana, za ka ga manzon Allah inda ya Allah abin da ya sa Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina, abin da ya sa Nana Aisha ta ce hulquhu, ya ce ta ce menene hulquhu alquran, abin da yasa ta shaka, abin da yasa Alfazazi ya ce manzon Allah ɗabi'un shi is supernatural, na gaibi ne. Abin da yasa Alfazazi ya ce ɗabi'un manzon Allah na ban mamaki, shi mun shiga cikin sira za mu ga irin ɗabi'un na manzon Allah, za mu dudduba duka, mu tattace, mu yi bayani bisa kai. Saboda shi Allah ke cewa ya kawo wanga aya, Alfazazi ya ɗauki ya yi bayani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa Allah ya gwada muna inda ya kamata mu ɗauki darasi. Don Allah wa ya halitta ba Allah ba? Saboda shi ala ya alamu man halaka, wanda ya halitta, ya halicce ka, ya halitta duka, ashe bai fi ka sanin abin da ya halitta ba. Da yake Allah ya fi mu sanin abin da ya halitta, saboda shi ya ce mu koma wurin ɗabi'un manzon Allah cikin Suratul Ahzab, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana, me muke nufi da uswatun hasana? Ko ka ce uswatun hasana, a cikin wani ruwaya ya ce iswatun hasana, kowanne ka faɗi guda ne. Ya ce kyakkyawan koyi kana lakum ya kasance gare ku fi rasulillahi, game da manzon Allah. Allah na gaya mana in za mu yi koyi ba wani za mu koya ba, manzon Allah za ka koya. Wanda za ka koyi wurin shi nan, wurin manzon Allah ya koyi abin da yake nan, yadda manzon Allah ya koyi kenan. Ka tabbatar cewa yadda manzon Allah ya yi kenan. Idan ba ka tabbatar ba, ka koma ka koyi wurin manzon Allah. In ka tabbatar, ka sani fa kabarinka daban, kabarin shi daban. Saboda shi ka tabbatar cewa inda za ka koyi nan, mai shin nan ya koyi wurin manzon Allah ne, yadda manzon Allah yake yi, ɗabi'un manzon Allah haka ɗabi'un shi yake. Sannan idan kana son ka san ɗabi'un manzon Allah, ka koma cikin sira, ka rinka sauraron sira. Saboda shi Allah ya ce wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, bi ma'ana bihi iktida'un hasanun in tansuru dinallahi. In dai kana son ka taimaki addinin nan na Ubangiji, to kyakkyawan koyi na ga manzon Allah, bi ma'ana ka koyi manzon Allah. Muka koma za mu yi bayani bisa kan wanga aya da ya ce laqad kana, Allah shi ya ce lakum, lakum ga ta'amimun lil mu'minina ne, ana nufin muminai duka gaba ɗaya. Lakum, ku duka, laqad kana lakum fi rasulillahi, zan da ku yi koyi, ku yi koyi ga manzon Allah. Kamar yadda muka yi bayani can da Allah ke cewa inna fi zalika la ibratun liman yakhsha, da nace zai labari liman yakhsha, labari liman yakhsha ya fito nan. Lakum ga ta'amimun mu'minai duka ake faɗi. Amma Allah bai tsaya wurin ba, da Allah zai wuce da wannan aya shi ce liman kana, ka ayan ga ya kasu uku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na ɗaya kenan. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. A me ake nufi liman kana, ga wanda ke kaunan Allah? Me ake nufi da kaunan Allah? Liman yahshallaha wa yahsha yawmal ba'th allazi fihi jazaa'ul amali, ga wanda ke tsoron Allah, yake tsoron ranar tashin alkiyama, ranar da za a saka da mutum da dukkan aikin da yayi. Abin da muke Allah ke nufi da liman kana yarjullaha wal yawmal akhir kenan. Abin da Allah ke nufi da liman yahsha, da ya ce da hal ataka hadith Musa cikin suratul Nazi'ati, shi ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yahsha. To la'ibratan nan da muka yi magana cikin wancan aya shine nan Allah ke cewa abin da muke nufi da ibra shine lura da ke kumshe da darasi, shine koyi da kyakkyawan koyi da da yi na manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah, shi da ka lura domin akwai darasi ciki, kai kuma ka yi da shi. Abinda wancan aya ke nufi da la'ibratan cikin suratul Nazi'at kenan, shine nan da Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ne kyakkyawan koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya kawo na farko ya kawo lakum, she ya kawo liman kana yarjullahi wal yawmal akhir, she ya kawo tahsisi. Abinda muke nufi da tahsisi, surawa na kiran shi specification, she ya keɓe wa'ansu daga ciki. Ashe ba kowa zai yi wannan ba. Wa za su yi wannan? Liman kana yarjullah da ya kawo tahsisi, she ce liman kana yarjullah. Saboda shi liman kana yarjullah ga malumman nahu na kiran shi badal ne min qaulihi lakum. Lakum nan da aka faɗi nan, liman kana yarjullah wal yawmal akhir, badal ne, an maimako, yana nan maimakon muminan da aka faɗin nan, wa cikin su wanda yake suna tsoron Allah da ranar tashin alkiyama, da ranar da za a musu sakamako, cikin su da su ake. Shi Allah ya kawo wanga badal saboda shi ya kawo tahsisi. Har yawa yau Allah bai karkare tahsisin sa ba. Allah har wa yau shi ya kawo kuma tahsisi ƙarshe. Muka koma liman kana yarjullah wal yawmal akhir ga da muka gama shi da ayan da ya fito cikin suratul Nazi'ati, inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Ana nufin da liman kana yarjullah wal yawmal akhir, liman yakhsha, wanda ke tsoron Allah. Na da mu sami ake nufi su wane ne masu tsoron Allah, wa ake magana? Ya kamata ka tambaya, kana son ka sani saboda kai kuma ka ji tsoron Allah. Cikin wanga sura, suratul Ahzab, Allah ya gaya muna innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Kaga nan ayan ga ya kasu uku, kamar yadda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman lakum nan shine nan ake nufi da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, mu'minai duka. Lalle cewa ku duka, Allah ya kawo namiji da na mace. Ina jin daɗin ayan ga ba wanda aka bari. Da ya zama na mata su kawo ƙara wurin manzo Allah, yaya ko lokaci sha ce maza maza, mu mata fa? Aka saukar da wanga aya, aka kawo muminina wal muminati.
To, na farko kenan, ɓangare na farko. Aka kawo tahsisi nan ga aman gaba ɗaya kenan, wal mu'minuna wal mu'minatin nan ta'amimu ne lil mu'minina, an yi shi general ne baki ɗaya ga mu'minai. Shi aka kawo tahsisi cikin kuma wanga aya. Allah ya ce wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati. Na biyu kenan, aka yi tahsisi, aka keɓe, aka kawo masu muɗi'ina Allah, masu bin Allah. Wanga ɗabi'a na manzon Allah ne, ko ba haka nan ba? Aka ce maza da mata kuma da suka kwaikwayi ɗabi'an manzon Allah ga suka bi Allah suna cikin wan. Wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya, ɗabi'an manzon Allah ne. Manzon Allah bai ƙarya, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzon Allah bai ƙarya. Sannan wayanda suka kwaikwayi da ɗabi'an manzon Allah na faɗin gaskiya, maza da mata suna cikin wanda muke batun sun ga liman ya khashan ga liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Su aka yi bakuwa wasabirina wasabirati, masu hankuri. Manzon Allah mai hankuri ne. Aka ce duk wanda ya kwaikwayi hankurin nan na manzon Allah yayi hankuri, namiji ne ke na mace ne, kina cikin wannan ake maganan ga. Wal khashi'ina wal khashi'ati, masu tawadu'i, masu kaskantar da kansu. Manzon Allah na kaskantar da kai ne. Manzon Allah bai zama ana abu ana gina masallaci ya zauna, ai ni ne wani kaza in zauna, kai ne babban malami, kai ne shehu mai tafsiri, ka zauna ana na ana jeran kujera, kai kana cikin ɗaki. Wai kuma abin da za a yi ga za zo a yi menene ake kiran shi, za zo a yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya wuce ya zo ya jera kujeru ga maulidin manzon Allah? Malumma sun fita sun zauna, yara an bari ana yi. A'a, ko manzon Allah bai yin haka nan. Shine manzon Allah zai fito ya zo ya kama a jera kujeru, a yi komi, ko me za a yi tare da shi ake, a gina masallaci, ko me za a yi tare da shi ake. Manzon Allah mai kaskantar da kai ne. Mu yi kwaikwayi da manzon Allah, Allah ya sa mu cikin khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, ga masu sadaka. Manzon Allah mai sarka ne, kamar yadda muka gada Alfazazi ya faɗi. Mu kuma mu yi kwaikwayi da wannan ɗabi'a na manzon Allah na sadaka, maza da mata mu yi sadaka, Allah ya sa mu cikin su. Wasa'imina wasa'imati, ga masu azumi, manzon Allah kowane azumi da muka sani muka yi magana da na yi kwatanci na abokina, manzon Allah na yi, mu kuma mu yi kwaikwayi da wannan azumi, maza da mata mu yi mu kwaikwayi da ɗabi'an manzon Allah, mu kuma wurin ka azumi. Wal hafizina furujan wal hafizati, manzon Allah yana kiyaye farjinsa inna ya halatta, Allah ya halatta mai inna yake sawa ke inna yake kusanta kenan. Mu kuma mu kiyaye farjin mu, maza da mata mu kiyaye farjin mu kamar yadda ɗabi'an manzon Allah yake, mu kuma mu yi ɗabi'an manzon Allah. Mun ɗauko na biyu kenan. Na farko aka kawo muminai da muminati, aka kawo shi ta'amiman, aka generalize. Laqad kana lakum, aka generalize shi, aka kawo liman kana yarjulla wal yawmal akhir, aka yi tahsisi na aka keɓe wa'anga nan ga kuma wal qanitina wal qanitati har zuwa wal hafizina furujan wal hafizati, Allah ya keɓe. Sai Allah kuma ƙarshe ya keɓe wa'ansu cikin wa'anga wa'annan a cikin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah ya ce wa zakarallaha kathiran, masu zikiri da yawa suka ambaci Allah, suka yi zikiri da yawa. Nan kuma da ya ce wal hafizina furujan wal hafizati, Allah ya keɓe ya kawo wa dhakirina Allah kathiran wa dhakirati, maza da mata masu zikiri da yawa. Ashe nan ya kamata mu lura, Allah na jawo hankalinmu game da muhimmancin zikiri. Aka kira wa'yanga duka aka kawo zikiri. Allah na jawo kanmu hankalinmu game da muhimmancin zikiri. Ya ce nan ya ce wa zakarallaha kathiran, nan ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati, maza da mata. Saboda shi ashe akwai amfani a cikin zikiri kenan. Duk cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da manzon Allah ya fi yi kamar zikiri. Manzon Allah ya fi yin zikiri, ya fi komi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka koma za mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un manzon Allah. Muka koma muka duba ayoyi guda biyun ga da muka faɗi na laqad kana lakum fi rasulillahi da innal muslimina wal muslimati. Aka fara da ta'amimun lil mu'minin, aka generalize ga muminai, aka zo kai aka keɓe liman ya hasha. Muka duba ɗabi'un liman ya hasha, Su ne masu biyayya ga Allah, masu gaskiya, masu hankuri, masu tawalu'i, masu sadaka, masu azumi, masu kiyaye farjinsu. Shi Allah ya ce wa zakirin Allah kasiran, shi kuma tahasisi aka keɓe shi daga cikin wayannan masu ambaton Allah da yawa, saboda muhimmancin zikiri. An tambaye Nana Aisha, qalat kana nabiyu, game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Nana Aisha ta ce kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyani. Kulli na ce fa, ban ce ba'adil ahyani ba. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci yana zikiri ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yana zikiri. Saboda shi ashe idan kana neman wani ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son ka yi kwaikwayi da wannan ɗabi'a, malam ka kama zikiri, kana zikiri, kana zikiri. Kulli a hayanin, kowane lokaci manzon Allah na zikiri, kai kuma ka kama zikiri kana zikiri. Man saboda shi manzon Allah ce la yazalu lisanuka radiban min zikirin laki, yace lisanuka, harshenka kada ya gushe ya zama ɗanye ga barin zikiri. Kowane lokaci ka jikar da ya sunan shi harshenka ga zikirin Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hadisi da nake so. Manzon Allah ya ce akwai wasu ayyuka biyu, la yuhafizu alayki ma rajulun muslimun illa dakhala janna. Yace namiji musulmi idan ya kiyaye wanga ayyuka biyu ya shiga aljanna. Mu duba mai manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce wa'annan kalmomin nan in ka kiyaye su ka shiga aljanna. Ya ce huma yasirun wa man ya'mal bihi ma qalilu. Ya ce abu ne kankani za ka yi, amma mutane kuma da aka samu suna yi kaɗan ne suke yin wannan abu. Wani abu ne? Ayyuka guda biyu. Manzon Allah cikin wannan hadisi manzon Allah ya ce shine a kowane lokaci kai sallah ka zauna ka yi zikiri, ka ce subhanallahi walhamdu, subhanallahi, subhanallahi, ka faɗi so 10, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ka faɗi so 10, Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗi so 10. Manzon Allah ya ce idan ka faɗi so 10 duka nawa kenan ka yi? Uku, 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 30. So biyar sallah biyar nawa kenan? 150. Manzon Allah ya ce abin da ka faɗin ga kan harshenka 150 ne rana guda, amma kan mizani ranar tashi alƙiyama 1500 ya multiply by 10. Kai da ka zo da aikin kirki za a multiply shi by 10. 150 ne kan harshenka, amma kan mizani ya zama 1500. Da dare za ka ka kwanta, manzon Allah ya ce ka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar ka yi 34, ya zama nawa? Ya zama 100 in da ka kwanta. Ya ce 100 ne kan harshenka, amma 1000 dubu ne kan mizani. Rana guda kan mizani abinda ka faɗi da ya tashi 150 nan da 100, 250, kan mizani nawa ya tashi? 2500 kan mizanin ka kenan. Manzon Allah ya tambaye sahabbai ya ce fa ayyukum ya'malu fi yawmi alfaini wa khamsa mi'ati sayyi'a, 2,000 da za a sa da 500 za a sa kan mizanin ku, cikin ku wane ne ya tashi yake sabon Allah 2,500? Babu. Duk sabon Allah da kai baka samu zunubi ya kai 2,500, amma ga lada an baka shi 2,500. In ka sabi Allah 10 ne an cire, ga abin da ya saura. Sai manzon Allah ya, saboda shi manzon Allah ya ce in ga abu ne mai sauƙi da zaka yi, balle ma in kai sallah kana karanta 33, ka karanta 33, karanta 33, kai ma yafi 10. To lada kenan nawa zaka samu? Tankan ya kamata mu multiply shi by me? Kai kayi 30 ga wanga, kai kayi 100. Muka duba by fraction, saboda shi ya zama ka multiply shi by 10 over 3, ka gani nawa ka samu. Ko ba haka nan ba? Yannan kan kayi ya fi 30 kenan, 30, 30, 30 ba uku kenan, man ka multiply shi by 3, 90 kenan, ga kuma goman da ya saura shine 1 third ko? Saboda shi ka multiply shi by 3 1 third, 3 1 third shine 10 over 3. Ko ba haka nan ba? Saboda shi manzon Allah ya ce muna, amma cikin wanga hadisi manzon Allah ya ce amma A lokacin da ka zo kake sallah, abin da ya sa mutane aka ce huma yasirun wa man ya'mal fiha qalil, kaɗan kaɗan ke yi. Idan ka zo kana sallah, ka kare sallah, she shedan ya zo ya ce maka, haba, ka tuna phone nan da aka call, aka bar maka message, ka te ka ji message, kaga ka bar wannan zikiri, ka te ka ji message. A'a, ai wace ta ce ka call ta. Shedan duk ya zo ya sa maka waswasi ta yanda yake zikirin nan baka yi. Shi shedan ba abin da yake so kaman kai da shi ku taru ku lalace, shi ya zo ya sa maka waswasi. A lokacin da ka te ka kwanta zaka yi, shedan shi ya bar ka yi ta hamma, ka yi kwana, wannan zikiri baka yi. Abin da shaidan ke yi kenan. Saboda shi wanga na cikin azkarai da yake in ba a same ka ma kana zikiri ba, wanga zikiri a same ka da'iman kana yi bayan ka yi sallah, da inda ka ka kwanta a same ka kana yi. La yazalu lisanuka radban min zikrillahi. Saboda shi wanga da muka faɗin ga da akwai ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama da za mu gani a cikin sira. Saboda shi jin sira ke da kyau, domin idan ka ji sira da ka ga yadda manzon Allah ya tafiyar da rayuwansa, inda ya yi hankuri, inda ya yi gaskiya, inda ya yi adalci, inda ya yi kaza, kai kuma wayannan ɗabi'u duka ka yi aiki da su. Saboda shi maganar da zan yi, ayyuhal mustami'un kiram, masu saurare masu daraja, istami'u, ku saurare siran ga da za mu yi, waf'alu, ku aikata abin da kuka gani na ɗabi'un manzon Allah, waf'alu antum, ku aikata abin da kuka gani na ɗabi'un manzon Allah, kama fa'ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya yi, da mu gani manzon Allah ya yi, mu kuma mu aikata haka nan fi nasir dinillahi, a cikin taimakon addinin Ubangiji, wastannu bi sunnatihi, sannan kuma mu bi mu riƙi sunnan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi wanga sira kamu ɗauke shi lightly, kamu yi wasa da siran ga na manzon Allah. Ko da ba mu samu lokaci mun ji ba da aka posu, mu download mu ji, mu watsar da mutane su kuma su ji, kai kuma da ka samu lada. Ai kaga ba kai wa'azin ba, ko kai wa'azin wasa ne ke, ba kai wa'azin ba, amma da ka aika da wani ya ji, ladan da zai samu, kai kuma ladan da ka samu, yayi amfani da shi ya samu lada, kai kuma ka samu lada. Mu watsa da mutane su ji, in kuma mu samu lokaci mu ji. To yin haka mun kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, abin ga kwaikwayo wanda yake mai kyau, kyakkyawan kwaikwayo shi muka yin ga. Wanga da na faɗin ga shine muqaddima na, shine gabatarwa na game da siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na ce muna allazina yastami'una alqawla, wanda aka faɗi magana suka saurare maganan, fayattabi'una ahsanahu, suka bi kyakkyawan maganan, suka biya da abin da aka faɗi musu, suka yi kyakkyawan abu, suka yi gwargwadon ikon su kyakkyawan abin da aka faɗi musu. Yace fa ulaika allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika, wa'annan zina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albabi. Wa'annan da yastami'una alqawla, aka faɗi magana suka ji, fayattabi'una, suka biya da kyakkyawan maganan nan da aka faɗi musu, ulaika allazina hadahumullah, to su ne wanda Allah ya shiryar, wa ulaika hum ulul albabi, su ne kuma masu hankali. Kai da kaji ka ji sira, ka samu ladan jin da kai, kai kwaikwayi da ɗabi'an manzon Allah, da ka samu lada. In ka aika da wani mai shi kuma ya ji ya yi kwaikwayi da shi, ladan da ya samu dai da ka samu. In ya aika da wani, ladan da su duka za su samu, kai kuma da ka samu. Saboda shi abin da ya kamata mu yi, mu aika mutane su ji, ya so su yi, mu samu ladan da ke abin da muka faɗi, mu samu ladan da abin da muka yi, mu samu ladan abin da mutane suka ji. Kuma kai da kai saurari ka ji, kai kwaikwayi da siran manzon Allah, kana cikin wanda suke aka yi magana masu hankali, ulul albabi, kana cikin ulul albabi masu hankali. Saboda shi wanga shine muqaddima na, shine gabatarwa na, shine introduction na game da siran nan na manzon Allah. Part 1 da muka fara, wanga shine tape number 2 da muka yi. Sa'annan mu ya sun shine tape number 2 da za mu yi, da muka yi. Saboda shi jama'a ku muna hankuri, akwai bayani muka yi, ko da dai ba mu fara sira ba yanzu dai, mu da kanmu mun san tunda an ƙare introduction, an ƙare muqaddima, Ba abin da ya saura sabon bakwai sira da mu ji, ba abin da zai zo kuma ba ban muku wani wayo, ban dodge. Dole sira ya kamata ya fara, dole ya kamata sira ya fara. Farawan sira wannan da zai yi, abu guda da ya kamata mu sa hankali muka fara sira da ba zan go ciki ba shine kakannin manzon Allah. Na yi magana kafin in fara wannan sira, ban son in yawaita wanga tape, saboda shi na tsaya nan in ce subhana rabbi Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sadaqallahu al-azim.
حي على الفلاح.